Daga cikin malamai waɗanda suka fassara inni mutawaffika da cewa ana nufin wafati, wato rasuwa wanda aka sani, mutum ya rasu ya bar duniya gaba ɗaya, a zari ransa gaba ɗaya daga gangan jikinsa. Saboda suka ce inni mutawaffika ana nufin Allah yana nufin cewa zai karɓi ransa ne gaba ɗaya, sannan kuma ya karɓi ransa, wa rafi'uka sai ya ɗaukaka shi, wato suka ce ɗaukaka darajarsa ake nufi, ɗaukaka matsayinsa ko kuma ɗaukaka ruhinsa, amma ba wai gangan jikin ba. Saboda haka su a wajensu Annabi Isa alaihi salam ya rasu an binne shi, illa iyaka Allah ya ɗaukaka ruhinsa kuma ya ɗaukaka matsayinsa. Saboda haka wa rafi'uka ilayya suka ce zan ɗaukaka matsayinka zuwa gare ni, ko kuma zan ɗaukaka ruhinka zuwa gare ni. To amma ya za su yi da wannan hadisai idan suka ce Annabi Isa alaihi salam ya rasu an binne shi, babu magana zai sauko da hadisai suka zo suka yi magana a kansa? Sai suka ce ai waɗannan hadisai ne ahad, wato ɗaiɗaikun hadisai ne da ba su kai martabar tawaturi ba, ba a ruwaito su ta hanyar gangan ko ba. Saboda haka hadisai ne waɗanda ba sa ba da hujja ta yankan shakku, wato la tufidu al-yaqin, la tufidu al-ilm al-yaqini, ba su ba da hujja ta yankan shakku. Saboda haka akwai yiwuwar ya zanto ba daidai aka faɗe su ba, kuma akwai kurakurai a cikin su. Don haka ba za a kafa su hujja da su ba a babin aƙida. Don haka sai suka yi watsi da waɗannan hadisai duka da wannan hujjar. To kaga wannan magana ba daidai ba ce, magana ce mai kuskure ƙwarai da gaske, wanda zai ce Annabi Isa alaihi salam ya rasu an binne shi, babu maganar dawowar Annabi Isa bayan ƙasa. Wanda ya saba, inda ya saba na farko dai ayar bata nuna cewa an karɓi ransa karɓar rai irin na mutuwa ba gaba ɗaya, saboda kalmar mutawaffika wafat an sani cewa a harshen Larabci takan zo da ma'anar a sawa mutum bacci. Saboda haka ba ta nuna cewa Annabi Isa ya mutu, ba zai kai hujja da ita ba, alhalin ba zahirin ta ba nuna haka, tunda Allah ya amfani da kalmar wafat a gurin da ba cire rai yake nufi gaba ɗaya daga jiki ba, sai dai cire rai irin na bacci, kamar yadda muka ambata a ayoyin da suka gabata. Allah ya tawaffa al-anfusa hina mautiha wa alladhi yatawaffakum bil-layli wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar. Saboda haka ashe kaga ba zai yiwu ba da wannan ayar kai hujjar cewa Annabi Isa ya rasu kawai saboda a ce mutawaffika. Da a ce kalmar mutawaffika za ta ɗauki ma'anar cewa ya rasu ne gaba ɗaya, an cire masa ruhinsa gaba ɗaya kamar yadda kowa yake mutuwa, to da shi kenan sai ta zama hujja. Amma kuma tana ɗaukar wata ma'ana daban, kaga bai kamata ta zanto ita ce za ta sa a rushe hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan fassara za ta sa a rushe hadisan manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka bata ci karo da hadisan manzo Allah ba idan ka ɗauke ta a ma'anar bacci, kamar yadda Allah ya amfani da kalmar a wuraren da yake magana akan bacci. A fuska ta biyu, hadisan da suka zo game da saukar Annabi Isa alaihi salam hadisai ne wanda suke da yawa, kuma hadisai ne wanda masana ilimin hadisi malamai da dama suka yi da cewa hadisai ne mutawatirai, wato sun zo ta hanyar gangan ku da yawa, musamman at-tawaturul ma'nawi, wanda su ne yawancin hadisai mutawatirai ta fuskar ma'ana, wato sun zo dukkan su suna tabbatar da cewa Annabi Isa zai sauko. Kowace ruwaya da muka karanta duk da lafuzan daban-daban ne, amma sun yi tarayya a cikin wani abu guda ɗaya, shine Annabi Isa zai sauko. Zai sauko ya yi kaza, ko zai sauko ya yi hajji, ko zai sauko ya yi abin nan, a ja shi sallah da sauran abubuwa da hadisan suka zo. Saboda haka ta fuskar ma'ana hadisai ne da suka zo da dama wanda sun kai martaba ta tawaturi. Kuma da yawa daga cikin masana wanda aka san su da ilimi, ilimin hadisi da sauran wasu ilimin muka, duk sun yarda cewa hadisai ne mutawatirai. Wanda yake cewa hadisi ne ahad, wannan magana ce yake faɗa ba tare da yayi nazari cikin maganganun malamai magabata ba. In yayi nazari cikin maganganun malamai magabata zai ga cewa da yawa sun yi nassi akan cewa hadisai ne mutawatirai. A daga cikinsu akwai shi kansa al-Imam Muhammad Ibn Jarir al-Tabari a cikin tafsirinsa, shi yasa ya zaɓi fassarar inni mutawaffika wa rafi'uka ila qabiduka min al-ardi wa rafi'uka ilayya. Saboda bai ɗauke shi a matsayin mutuwa ba, Allah zai ɗauke shi daga bayan ƙasa ya ɗaga shi zuwa gare shi. Yace saboda me? Saboda hadisai sun yi tawaturi haka ya ce saboda.
Wasallam. Ibn Jarir al-Tabari na ɗaya daga cikin manyan malamai masana hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma masana tafsiri. Littafin sai na ɗaya daga cikin littafan da aka yi amfani da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam masu ɗimbin yawa wajen fassarar ayoyin Alƙur'ani. Kuma shine farkon tafsirin da ya zo hannunmu shekara 1000 kenan. Haka nan daga cikin malamai waɗanda suka yi magana akan cewa hadisan nan mutawatirai ne akwai al-Imam Abu Hussein Muhammad ibn Hussein al-Uburi, ɗaya daga cikin malamai wanda ya rubuta littafi na Manaqib Shafi'i. A cikin wannan littafi ya ambaci haka, da yawa daga cikin malamai sun nakalto maganarsa, kamar Al-Mizzi a cikin Tahdhibul Kamal, kamar Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, Ibn Hajar al-Asqalani, haka nan da Ibn Hajar al-Haytami al-Makki a cikin littafinsa As-Sawa'iq al-Muhriqa. Duk sun ɗauko maganar wannan malami wanda yake nassanta cewa hadisai ne mutawatirai suna da yawan gaske, wanda sun tabbatar da cewa Annabi Isa alaihi salam zai sauko a ƙarshen duniya. Haka nan daga cikin manyan malaman da suka sallama wannan suka kuma nassanta akan wannan akwai al-Imam Ibn Atiyya al-Andalusi Abu Muhammad, mai littafin al-Muharrar al-Wajiz. Shi ma ɗaya daga cikin manyan malaman tafsiri ne masana cikin malaman Andalus. Ya kawo wannan shi ma a cikin littafinsa na tafsiri. Haka nan akwai Abul Walid Muhammad Walid ibn Rushd, shi ma daga cikin wanda suka nassanta wannan, kamar yadda Al-Ubbi Al-Maliki ya ɗauko maganarsa a cikin littafinsa Ikmalu Ikmalil Mawlid. Haka nan cikin malaman da suka yi nassi akan cewa hadisan saukar Annabi Isa alaihi salam hadisai da mutawatirai masu yawan gaske, saboda akwai yiwuwar a samu kuskure, magana ce da ba a gina ta kan ilimi ba. Malamai masana hadisi sun faɗa akasin abin da shi yake faɗa. Abin nan الشيخ الأنور الكشميري يعني littafi التصريح بما تواتر بنزول المسيح. التصريح tun daga sunansa za ka gane cewa ya tabbatar da cewa hadisai ne mutawatirai, don ya ce bima tawatara ko bima tawatara min nuzulil masih. Sannan da dama daga cikin malamai sun nakalto ijma'i cewa wannan ita ce shine ma aqida al'umma, duka al'umma ta yi ijma'i. Sai daga baya ne aka fara samun bara gurbi da suke karyata abin, cewa wannan abin ba zai shiga hankalinsu ba. Ya za a ce Annabi Isa Allah ya bar shi, ya ɗauka shi, ya ɗaukaka shi zuwa sama, kuma zai sauko? To in ya sauko, a annabi zai sauko ko ba annabi zai sauko ba? Ina magana an cika annabci, kaza kaza, da maganganu waɗanda ba za su iya zama da gindinsu ba a farfajiyar ilimi. Saka malamai da yawa sun nakalto cewa wannan ita ce ijma'i da al'umma ta yadda a kansa. Daga cikin waɗanda suka nakalto ijma'i akwai shi kansa Ibn Atiyya a cikin tafsirinsa yana cewa wa ajma'atil umma ala ma tadammanahu al-hadith al-mutawatir min anna Isa alayhi salam fi as-sama'i hayy. Ce al'umma ta yi ijma'i akan abin da hadisin nan mutawatiri wanda ya zo ta hanyar ganganku ya tabbatar da cewa Annabi Isa alayhi salam yana nan da ransa a sama, wa annahu yanzilu fi akhir zaman, kuma zai sauko a ƙarshen zamani, fa yaqtilu al-khanzir, ya kashe al-hanzir, wa yaksiru as-salib, ya karya cross, wa yaqtilu ad-dajjal, ya kashe dajjal, wa yafidu al-ma wa yafidu al-adl, kuma adalci ya yaɗu ko ina, wa yuzhiru hadhihi al-milla millata Muhammad, ya goyi baya ya bayyana wannan addini na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da ya sauka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba shi zai yi sallah ba, dan Allah cewa risalar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce gaba. Shi yasa sai ya zanto wani daga cikin wannan al'umma wanda shine al-Mahdi shine zai jagoranci sallah, Annabi Isa alaihi salam ya bi shi. Wa yahujju wa ya'tamir, wa yahujju al-bayt wa ya'tamir, kuma ya je ya hajji ya yi umara kamar yadda ya zo a hadisin da ya gabata. Wa yabqa fil ardi 24 sana, ya zauna a bayan ƙasa, ya rayu a bayan ƙasa tsawon shekara 24, wasu kuma suka ce tsawon shekara 40, sannan Allah ya karɓi ransa. Wannan ita ce maganar da wannan yayi Ibn Atiyya a cikin tafsirinsa. Haka nan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, shi ma a cikin littafinsa Bayan Talbis Jahmiyya, shi ma ya hikaito ijma'in al'umma akan wannan, yake cewa wa ajma'atil ummatu ala anna Allah rafa'a Isa ilayhi ila as-sama Wa ajma'at al-ummatu, al'umma ta yi ijma'i akan cewa Allah subhanahu wataala ya daga Isa alayhi salam zuwa sama. Haka nan daga cikin waɗanda suka naƙalto ijma'i akan wannan akwai babban malamin nan Muhammad ibn Ahmad as-Safarini al-Hanbali. Muhammad ibn Ahmad as-Safarini al-Hanbali a cikin wani littafin sa mai suna Al-Buhur az-Zakhira fi Ulum al-Akhirah. Al-Buhur az-Zakhira fi Ulum al-Akhirah. A ciki ya kaito ijma'i na cewa Annabi Isa alayhi salam, wato al'umma ta yi ijma'i akan cewa Annabi Isa alayhi salam zai sauko. Yake cewa amma al-ijma' faqad ajma'at al-umma ala nuzulihi wa lam yukhalif fihi ahad min ahli ash-shari'ati. Al'umma duka ta yi ijma'i kan cewa Annabi Isa alayhi salam zai sauko, babu wanda ya saba wa wannan daga cikin mabiya shari'ar musulunci. Wa inna ma ankara zalika al-falasifatu wal malahida, waɗanda suka yi musun wannan su ne falasifa da kuma malahida, wasu fanɗararru waɗanda ba su yarda da addinin musulunci ba. Haka nan cikin malaman da suka hikaito ijma'i akwai as-Sa'alibi. As-Sa'alibi ya rasu ƙarni na 9 bayan hijira, a cikin littafinsa Al-Jawahirul Hisan fi Tafsir al-Qur'an. Ibn Hazm ya hikaito cewa akwai saɓani, taƙila yana ishara zuwa ga saɓanin wasu wanda Safarini ɗin ya yi nuni a kansa. Da Safarini ya ce ba wanda ya saba akan wannan sai falasifa da malahida. To Ibn Hajar, abin Ibn Hazm a cikin littafin sa Maratibul Ijma' sai yake cewa illa annahu mukhtalafu fi Isa alaihi salam ayati qabla yawm al-qiyamati am la. Sai dai sun yi saɓani game da Annabi Isa zai zo kafin alkiyama ko a'a. To amma da haka al-Ubbi yayi ta'aqqubin sa, yake cewa wannan abin da Ibn Hazm ya kaito na saɓani bai inganta ba. Idan muka ji malamai da dama sun tabbatar da cewa ijma'i ne wannan, so aka babu maganar saɓani a nan. A saura kaga a ce wannan magana, wannan hadisai ne ahad, ba za a aiki da su ba ta taso ba. Na farko dai hadisai ne da malaman hadisi suka tabbatar da cewa hadisai ne da suka zo ta hanyoyi daban-daban. Sannan kuma malamai suka tabbatar da cewa wannan shine abin da al'umma ta yi ijma'i a kansa, cewa Annabi Isa Allah ya ɗauke shi da ransa kuma zai saukar da shi da ƙarshe a ƙarshen duniya. Abu na uku shine magana da suka yi na cewa hadisi idan ya zanto ɗaiɗaiku ne, wato ba su kai martabar tawaturi ba, za a yi hujja da su a aƙida ba. Ita kanta wannan magana kuskure ce, ba magana ba ce da ta tafi akan doron sunna. Hadisai da dama na Annabi sallallahu alaihi wasallam sun nuna ba daidai ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa aika ɗaiɗaikun mutane da awa zuwa ga la ilaha illallah. La ilaha illallah ita ce ƙololuwar aƙida, amma zai aiki mutum guda ya ce je kira mutane zuwa ga la ilaha illallah. Ya aika Abu Musa al-Ash'ari, ya aika Ali ibn Abi Talib, ya abin nan, haka nan ya aika wasu daga cikin sahabbansa da dama waɗanda suka tafi suka yi da'awa a ɗaiɗaikunsu. Inda a ce aƙida ba za ta tabbata idan aka ji ta daga mutum ɗaya ba sai an samu gangan koto, da waɗannan mutane ba su isa su tsaidawa al'ummar da aka aika su zuwa gare ta hujja ba. Da mutanen da aka aika musu aka ce su kira su zuwa ga la ilaha illallah, sai su ce to ai tukunna ba ku ba mu hujja ba, kai kaɗai ne. Ya ana da buƙatar ka yi gayya sannan ku zo ku tabbatar mana da la ilaha illallah sannan mu yadda. Saboda haka magana cewa ba a karɓar hadisi a had a babin aƙida komai ingancin sa, wannan magana ta saba wa magana ta ahlus sunna. Saboda shi ita aqida tana nan cikin hatta a cikin ibada. In ka ce za a ɗauki hadisul ahad cikin ibada, nan ma akwai aqida a ciki, don ibada ba za ta yi ba sai bayan ka kudurci cewa wannan umarnin Allah ne. Umarnin Allah ne, shi ya ce a yi, kuma yin sa zai sa ka samu kusanci da Allah. Wannan aqida ce. Kaga akwai tufka da warwara ka ce a karɓi hadisul ahad a cikin ayyuka na ibada, amma ka a karɓi shi a cikin babin aqida. Kamar kana raba ibada da aqida, wanda ibada da aqida a tafi suke. Dukkan mu da muke tsayawa gaba abin nan a masallatai ko a gidan daji muna sallah da duk sauran ibadu da muke yi, kowannen mu yana da ƙudurin cewa Allah ne ya ce wannan ibada, yana da ƙudurin cewa in yayi Allah zai bashi lada, zai ɗauka ga matsayinsa, yana da ƙudurin cewa in bai yi ba akwai zunubi kuma Allah zai iya kama shi da hukuma. Wannan ai ita ce aqida. Saboda haka babu wata ibada da take rabuwa da aqida.
To kaga idan ka ce a karɓi hadisul ahad a babin ibada amma ka a karɓe shi a babin aqida, to ka zo da wani abin da ba zai yiwu ba. Sai dai ka ƙi karɓar hadisin gaba ɗaya, ka ce kawai kowace ibada ma sai an samu hadisi mutawatiri. Kaga anan kuma haukan mutum ya bayyana shi. Saboda haka ita kanta wannan rarrabewa tsakanin al-ahkamul amaliyya da al-ahkamul ilmiyya al-khabariyya, ce wannan a karɓi hadisi ahad, wannan ka karɓi hadisi ahad, wannan akwai tufka da warwara a ciki. To sai tawilin da suka yi wa rafi'uka ilayya, da suka ce ana nufin ɗaukaka daraja, cewa ɗaukaka daraja ake nufi ko ɗaukaka matsayi. Shi ma wannan idan muka dubi siyaƙin ayar yana nuna ba wannan tafsirin ba zai yiwu ba, saboda haka wa rafi'uka ilayya, akwai wata kalma ta ilayya. Inda daraja ake nufi ba sai an ka kalmar ila ba. Kalmar ila tana nufin zuwa wani wuri wanda yake da matuƙa, yake da ƙarshe. Don haka duk inda Allah ya yi amfani da kalmar rafa'a don ɗaukaka daraja, to za ka ga babu ila a cikinsa, kamar inda Allah yake cewa wa rafa'nahu makanan aliyya. Wa rafa'nahu, ba a ce wa rafa'na ilaihi ba, ko wa rafa'nahu ila makani, ce wa rafa'nahu makanan aliyya, muka ɗaukaka shi wani matsayi mai daraja. Yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, ce babu ila a ciki. Walau shi'na la rafa'nahu biha, babu ila a ciki. Wa rafa'na laka dhikrak, babu ila a ciki. Saboda duk inda aka yi amfani da rafa'a da matsayin daga daraja, to babu ila. Amma nan mun ga ila. Ila ɗin nan tana nufin cewa ɗaukakawa ne zuwa ga wani wuri, ba ɗaukaka daraja ba. Saboda haka za mu ga a nan Allah ce wa rafi'uka ilayya. Haka na a cikin suratul nisa, wa ma qataluhu yaqina bal rafa'ahu Allah ilayhi. Kaga anan ma ilayhi ta zo, da ke maka waccan ma'anar da wannan ma'anar da abu take ne.
واضح.
Lokaci yayi, ba mu gama bayani ba, za mu matsa shi anan. Abinda muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya bai mana. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.